Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 7.
Zuciyata ta ci gaba da fargabar hukuncin da mama take son yankewa. Na ce, mama dan Allah karki haka, karki bari baba ya fushi da ke. Tunda kuka haife ni na taso ban taɓa ganin kun samu saɓani ba sai a silata. Idan aurenki ya mutu ta dalili na wallahi na cika asararriya. Ba zan yafe wa kaina ba. Rayuwata ma ba za ta yi albarka ba. Zan tafi mama, ki min addu'a fatan alkhairi. Na miki alƙawarin ba zan sake aikata kuskuren da na aikata a baya ba. Zan tsare mutunci na a duk inda nake. Mama ta ce, me da me yake miki ne? Abin har yayi tsananin da ba za ki iya haƙura ba? Na ce, komai ma yi min yake mama. Abubuwan ba za su faɗi ba. To ki zauna, ko yaya ne ki bashi iska. Zan faɗa babanki baki shigo ba. Sai ki bari sai ya fita sannan za ki riƙa fitowa tsakar gida. Na gyaɗa mata kai alamar na amince. Ta tashi ta bar ɗakin. Baba yana da daga masallaci ya fara faɗa yana tambayar ina nake. Da sauri na ja jakata na laɓe a bayan ƙofa. Ina ji mama ta ce masa ban shigo ba. Ya ci gaba da sababi yana cewa ko gidan wani nashi bai amince in je ba. Gawata kawai zai gani ya yafe min abin da na yi masa. Na gintse baki ina sakin kuka. Yanzu idan ya riga ni mutuwa fa, haka na nufin ya tafi bai yafe min ba? Wace irin zuciya ce da baba? Da daddare mama ta kawo min abinci na ci, ta zauna tana ta kwantar min da hankali. A haka ne sati ɗaya cir a gidanmu. Ba na fita sai idan baba baya gidan. Na yi mamakin yadda Sadam bai kira ni ba. Na sake tabbatar da ba da wani sauran mutunci a idonsa. Wato ya samu amarya har ya manta da ni. A hankali na har ya fara kwanciya saboda da gaske bana son ganin Sadam ballantana aurensa. Ashe shi duk bai san waina da ake toya ba. Yana sane yake kira na, ya ƙi zuwa gidana saboda ya hukunta ni da haka. Bai taɓa zaton bana gidan ba sai da ya gama sati ɗayansa da amarya cikin kwanciyar hankali. A ranar da ya dawo gidana ya ga bana nan. Mai gadi yake faɗa masa ai ta ranar ɗaurin aure na fita ban dawo ba. Hankalinsa ya tashi. A ranar ina kwance ina bacci da safe ina jiyo hirar mama da baba a tsakar gida sai ga kiran Sadam ya shigo wayata. Da yake a salon take ban sani ba. Sai da ya kira uku a na huɗun ne na ga waya tana haske. Ina ganin sunan shi gaba na ya faɗi. Na kashe wayar gaba ɗaya. Ba jima kuma na ji sallama yaro tare da faɗin wai Sadam yana sallama da Sayyada. Kirjina ya doka da ƙarfi har sai da na dafe shi. Baba ya ce ka je ka ce babu Sayyada a gidan nan. Yaron ya da ya ce wai ya ce mijinta ne yau sati ɗaya bata gidansa. Da nugumi ya fara yanko mama ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki. Baba kuma gabansa ya faɗi. Ya yi tsam da jin ashe ban koma gida ba. Amma ya maza ya ce ka ce masa bata zo nan ba. Ina ɗaki a tsaye a bayan ƙofa ina ta gumi sai jin sallama Sadam ne ya shigo cikin gidan. Na ƙara ruɗewa ya gaishe da baba ya amsa a taƙaice. Sannan ya ce baba dama sai ya dace. Baba ya katse shi da faɗin ba na son jin komai. Ta zo nan amma ko gida bata shiga ba ta koma. Don haka sai ka san inda za ka neme ta. Sadam ya ce don Allah baba ka yi haƙuri. Na san tana gidan nan. Kawai dai ranku ne ya ɓaci. Ba za ta je ko ina ba banda nan. Don Allah a yi haƙuri. Zan gyara idan laifi ne mata. Baba ya ce to ban san kuma da wani yaren zan maka magana ka fahimta ba. Yanzu ni ne maka kama da wanda zai yi maka ƙarya kenan? To kai ma ka sani, ko sakinta kai bata da wajen zama a gidan nan, ballantana kuma yaji. Da haka ka tashi ka bar min gida. Sadam ya shiga ɗaga hanci yana shaƙo numfashi kamar sabon maye. Ya ce amma baba kamar fa ina jin ƙamshinta a cikin gidan nan. Ina nufin turarenta. Ya tashi tsaye, aiko ya ga ashe a kusa da hijabinta da ke kan igiya ya tsuguna. Ya gane hijabin kuma ya tabbatar da ƙamshin. Ya ce wallahi baba Sayyada tana cikin gidan nan. Dan Allah ku fito min da matata mu tafi. Wallahi zan gyara. Wasu abubuwan kuma laifinta ne. Baba ya rasa abin cewa, can kuma sai ya tashi ya leƙa ɗakin mama. Ya dawo ya leƙa ɗakin da nake. Yana bayan ƙofa ni da kayana, amma wayata tana yashi a tsakar ɗakin. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya ɗauko wayar da Sadam ya kira ko zai jiyo ringin a cikin gidan. Ya ce wannan wayar ido huɗu da muka yi da shi ne yasa ya kasa ƙarasa magana. Na fashe da kuka ina faɗin baba ka yafe min. Na makale a jikin bango ina makyarkyata saboda na yi zaton duka na zai yi. Amma sai na ga ya fita yana kwala mama kira. Ta fito daga ɗakin da ta ɓuya ita ma tana karkarwa tana faɗin na gaji. Na gaji da yadda rayuwar ‘yata take ƙunsar takaicin namiji. Me yasa maza ba kwa mana adalci ne? A fusace baba ya ce au haka kika ce? Ni ne mara adalcin? To ki tattara ‘yar taki ku bar min gida. Wallahi sai kun bar gidan nan. Idan sai ya ta sake kwana a gidan nan a bakin aurenki. Na fito da sauri ina kuka na duka a gaban baba na kama kafarsa zan fara masa magiya. Ya yi min wata kafa da sai da na gangara. Sadam ya taho da sauri ya tada na tsaye ya rungume ni a jikinsa yana cewa baba dan Allah ka yi haƙuri.
Na fara ƙoƙarin janyewa daga jikinsa ina cewa ka rabu da ni, ya dake ni ɗin inda zai huce. Dan Allah baba ka kashe ni. Idan na zama gawa na san zan zama firi, za ka yafe min. Mama ma kuka take ta ce na yadda zan bar maka gidanka. Gara na haƙura da aurenka na zauna da ‘yata, na jibanci lamarinta. Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, ballanta na kai ɗan adam. Na ce dan Allah mama karki haka, ni ban cancanci ki ɓata aurenki saboda ni ba. Zan tafi kawai, amma wallahi ba zan ci gaba da rayuwa a gidan Sadam ba. Idan kuma aka matsa min komai zai iya faruwa. Na fashe da kuka sosai. Sadam ma idansa ya ja, ya ce baba sai ya dafa ‘yarka ce. A duniya na tsani in ga wani yana tozarta ta tun ranar da na aure ta. Ko baka kore ta ba dama wallahi ba zan bari ta zauna ba. Ai ba sakinta ne ba, kuma ba zan sake ta ba. Ko mutuwa ne yau, na bar wasiya kan sai ya ta ɗaya gidan nan. Ta zauna a gidana, na mallaka mata shi halak malak daga yau. Ke wuce mu tafi. Ya ƙarasa yana daka mini tsawa rai a ɓace. San bai burge ni ba, sai haushi ma da ya bani. Domin wannan abin da baba yake min bai sa na ji bana son shi ba. Abu ɗaya na sani, na yi masa babban laifi shi yasa ya kasa yafe min. Na ce kar ka sake cewa za ka faɗa mahaifina magana, kuma aurenka na ce na gama shi, don haka dole ka sake ni. Ya ce ina kayan naki suke? Bai jira amsa ta bai shiga ɗakin ya ɗauko jakar. Ya kalli baba ya ce ba dai baka son ganin ta ba? Insha Allah ba za ka sake ganin ta ba daga yau. Sannan ya kalli mama ya ce mama ki yi haƙuri ki zauna ki riƙe aurenki. Ko kin kashe aurenki ba za ki rayu da Sayyada ba. Domin wallahi babu kotun da ta isa ta sa na sake ta, ballantana mutum. Amma ki sa a ranki yake tana cikin aminci. Idan ta shiga kunci ita ta so. Ya kalle ne ya ce Sayyada menene amfanin zama a inda ganinki a wajen zai haddasa husuma da ɓace-ɓacen rayuka? Na miki alƙawarin kyautatawa daga yau. Wallahi zan zauna da ke bisa adalci. Idan a baya ina miki abubuwan rashin adalci, yanzu zan gyara. Zan yi miki adalci. Ya riƙe hannuna yana cewa mu je gida. Mijinki yana tare da ke har ƙarshen numfashinsa. Na fusge. Ya sake damƙar hannuna ya fusge ni zuwa waje. Ya jefa ni a mota ina ta kuka ya ja muka tafi. Ban tsagaita da kukan ba, shi ma bai rarrashe ni ba har sai da muka ƙarasa gida. Ya faka mota ya ce fito. Na ce wallahi Sadam ci gaba da rayuwa da ni ba zai maka daɗi ba. Za ka yi da na sanin dawo da ni gidan nan. Ya ce na ji na yadda, inda ke zai miki daɗi ai shi kenan. Na ce na tsane ka Sadam, ka kiya zama da wanda ya tsane ka musamman ma mace. Ya yi shiru yana kallo na. Ni ma shirin nan ina jin yadda tsanarsa ke ta'azzara a zuciyata. Wallahi ji nake shine wanda na fi tsana a duniya. Sai yanzu nake ganin girman cutar da ya min. Ina zan kai fushin mahaifina? Ya ce sai ya ki yi haƙuri kin ji? Amma idan kika duba baki da wata mafita wacce tafi ci gaba da rayuwa aurenmu. Insha Allah za ki samu haihuwa idan ma dan ita ce. Kishiya kuma babu ruwanki da ita. Wallahi ba zan rage komai da nake miki ba na kula a matsayinki na matata. Ni fa ba mahaukaci ba ne, ba kuma ba ni da zuciya ba ne. Amma ƙiyayya da kike nuna min da rashin kunya da kike min abin yana min zafi sosai. Kawai ina daurewa ne saboda na san a baya na cutar da ke. Sai nake ganin na dawwama da ke, na riƙe aurenki da amana. Shi ne zai wanke ni a zuciyarki da ma idon iyayenki. Amma kin ƙi bani haɗin kai. Ya zan yi ne? Me kike so na miki ki yarda da ni? Ka sake ni! Saki na kawai za ka yi na yadda kana so na kuma ka yi min halacci. Dan Allah idan kai ɗan halak ne ka sake ni Sadam. Ya yi huce mai zafi, ya fita daga motar ya zagayo inda nake ya fito da ni. Cak ya ɗauke ni ya dire ni a falo. Ya ce kina jin yunwa ne? Na yi banza da shi ina ta kuka. Ya zauna ya riƙe hannuna yana ta wasa da shi ya ce Sayyada. Ba amsa ba. Ya ci gaba da faɗin dan Allah ki dakata da wannan shirman. Ina son ki, kina so na. Na katse shi da faɗin gyara kalamanka. Ka ce dai a da na so ka amma wallahi ban da yanzu. Ya ce yanzu ma kina so na, ɓacin rai ne kawai, kuma na san za ki huce. Yanzu dai ina so zaman mu ya dawo kamar farko, mu rayu cikin farin ciki dan Allah. Na daka tsaki na ce ko za ka kwana ka wuni kana magana abu ɗaya kawai nake ji kana maimaitawa. Kalmar saki kawai za ka furta min na san an samu ci gaba a kalamanka. Ya ce ai kuwa ba za ki samu ci gaban ba. Ni dai Allah ya sani na iyaka yi na. Tunda taurin kai ne da ke, ki je ki yi duk yadda kika ga dama. Amma kar ki manta ni mijinki ne, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafata. Na ce ai ba miji irin ka ake nufi ba. Ok, ko me za ki yi ki yi, ga wajen nan. Yana gidan a ɗakinsa ni ina falo ina ta ƙonar zuciya har aka kira sallah azahar. Yana fita masallaci na tashi na ɗauki jakata na fito ba dan na san ina zan je ba, amma kawai burina ne nesa da shi. Na guje wa aurensa. Na ji daɗin ganin babu mai gadi baya nan, da sauri na ƙarasa. Sai dai ina zuwa na ga kwaɗo a jikin ƙofar. Na san dai ni ake tsarewa. Tunda dan zai tafi masallaci baya rufe ƙofar ta ciki. Na ja jiki na koma ina hawaye.
Ni ma sallar ne na zauna ina ta tunanin mafita. Wata zuciya ta ce na haƙura na zauna da Sadam mu gyara zaman. Wata kuma ta ce idan ban bar gidansa ba, baƙin cikinsa ne zai kashe ni. Saboda duk daɗin baki yake min, ba zai canza hali ba. Kuma na fi yarda da ba zai canza ɗin ba. Tunda tun yaushe muke tare, tun yaushe yake cutata. Bai dawo da wuri ba, saboda sai da ya je ya siyo mana abinci, ya shigo fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ajiye min. Ya shige ɗakinsa da nasa. Wajen la'asar ya fice daga gidan bai kula ni ba. Bayan magariba ya dawo da abinci a kula ya ajiye min. Nan take na fara tunanin daga gidan shegiyar matarsa ya karɓo. Da haka na ce ka ɗauke, ba zan ci ba. Ya ce oke. Ya matsa da shi daga gabana ya ce Sayyada, yau na dawo ɗakinki, kuma kwana 2 za a dinga rabon kwana. Ai yayi ko? Takaici ya hana ni cewa komai. Ina raba shi da kiwon kyalla yana kyalla ta haihu. Ya ce Sayyada, ba amsa ba, ban ma kalle shi ba. Ya ce insha Allahu daga yanzu ba zan sake takura miki ba, amma ba zan sake ki ba. Sai dai kuma ba za ki sake fita daga cikin gidan nan ba, har sai na gamsu da yadda kika karɓi zaman aurenmu. Ko me kike so ki faɗa min zan kawo miki. Sabga kuma idan ta tashi ki dinga Allah ya sanya alkhairi a waya. Ba zan gajiya wajen yi miki addu'an neman miki shiriya ba. Sannan zan fara yi miki ta gujewa fushin Allah. Ni mijinki na yafe miki. Daga haka ya tashi ya fita daga gidan. Yana nan zaune a falo ya dawo can bayan sallar isha. Ya wuce ni yana waya ya shiga ɗakinsa ya rufe. Har 11 ina nan zaune, bacci da yin wasan adabe ni. Haka dai na buɗe kula na ga fatan doya ne da kifi. Na tashi na je kicin na ɗauko faranti na zuba na ci. Ni ce har da ƙari, kamar na manta daga hannun kishiya ya fito. Na shiga ɗakina na yi wanka na canza kaya na kwanta, nan take bacci ya gaba da ni. Washe gari ya dafa shayi ya karya, ya yi tafiyarsa aiki. Nema guntun shayin da biredin na ci, wajen 12 ya aiko da cefane mai yawa. A raina na ayyana wato dai shi ya dage ni da shi zama daram kenan ko? Na yi girkin iyaka cikina na ci, na kai wanda zan ci da daddare ɗakina, na wanke komai kamar ban yi ba. Dan ba na so ya san na yi ɗin. So nake ya gane da gaske ba na zaman auren nan ko zai sake ni in huta. Bai dawo ba sai bayan sallar isha. Yana ɗakina ya turo ya shigo, ya ce Sayyada, ba ki yi girki ba ne? Na ce ban yi ba, ai ni da girki a gidan nan har abada. Ya ce to Allah ya raba ki da cutar yunwa. Ya fita, yana jin sanda ya fice da mota daga gidan. Ya dawo ya shigo ya ajiye min ta ƙauye. Na ƙi kula shi. A nan ya zauna ya ci nashi, ya sha ruwa. Sai na ga yana rage kayan jikinsa. Ya gama ya hau gadon, da sauri na tashi zaune ina cewa ka fitar min daga ɗaki. Ya ce ba zan samu haƙina ba? Gobe ne fa zan bar gidanki. Wai kar na baki da kewata. Na ce Allah ya kiyaye, wacce ta damu da kai ita za ta yi ta yin kewarka. Har abada ba zan sake baka haɗin kai ba, sai dai idan fyaɗen da ka saba za ka yi. Ya sauka daga gadon ya ce ai na daina miki har abada, sai da safe. Ya fice daga ɗakin. Washe gari Duda yana ɗakin Safina sai da ya zo gidana da safe. Gani na kawai ya bai ce komai ba ya tafi. Washe gari ma haka. Ranar dawowa ɗakina ma haka baya shiga harkata. Kuma ranar da zai bar ɗakina sake zuwa ya ce zan ba shi haƙƙinsa, na ce a'a. Sai ya ce shikenan, duk ranar da na ji ina buƙatar sa na sanar da shi. Shi dai ba zai sake nema na ba. Daga ranar kuwa bai sake nema na ba har tsawon wata ɗaya. Haka muke zaman kowa ya yi ta kansa. Ya riga ya saba bana bashi abinci, iya cikina nake girkawa. Wata ranar Lahadi da ba zan taɓa manta da ita ba, ranar ba ma ni ce da kwana ba, a gidan Safina yake. Ina ta bacci wajen 12 na ji shigowar mutum ɗakina, ya kunna hasken ɗakin. Sadam ne tsaye daga shi sai ɗan wando, ya yi min murmushi na ɓata rai. Ya ƙaraso ya zauna a bakin gadon, ya ce yau Safina fa bata nan, aikin kwana take, kuma dama tana period, ni kuma na kasa jurewa, shine ta ce ta amince na zo gare ki. A harzike na ce ni ban amince ba, kenan baka faɗa mata na bar mata kai har abada ba? Ya ce dan Allah sai ya da menene matsalaki? Kin san fa ba daidai kike aikata ba. Ya kamata a ce zuwa yanzu mun wuce wajen. Na yi banza da shi, ya ce to ya zaki da ni yanzu? Zaki bani ne? Na ce ka kwata mana. Ko dama da kace ka daina yi min fyaɗe kana zaton na yadda ne. Ya ce yanzu idan za a baki zaɓi, za ki zaɓi na je wata a titi ta bani? Na ce ai dama ka saba. Ya ce na yafe miki duka ƙazafin da kike min. Ya janyo ni jikinsa, duk da ya ƙushi da dukan da nake masa bai rabu da ni ba sai da ya cimma muradinsa. Zuciyata ta dinga zafi, ya shiga ya wanka a ban ɗakina ya kwanta bacci ya kwashe shi. Na tashi zaune ina fashewa da kuka, kallonsa da nake yi ya dinga ta'azzara min ƙiyayyarsa a zuciyata. Shi kenan haka zan ci gaba da rayuwa cikin rashin ‘yanci? San ban san inda na dosa ba? Ba zai yiwu ba. Sadam ya yi kaɗan na kashe rayuwata saboda shi.
Ina wanka ina kuka, na gama na saka doguwar rigar atamfa, na haɗa kaya a jaka na fice daga ɗakin. Ga mamaki na ƙofar dai a kulle take ta ciki. Na shiga ƙwanƙwasawa mai gadi, ya buɗe ya fito daga ɗakinsa. Na durƙusa a ƙasa ina kuka na ce, "Baba, in dai kai uba ne, ka yi tunanin yadda za ka ji idan ‘yarka ta kasance a cikin halin da nake ciki. Don girman Allah ka buɗe min ƙofar nan in tafi gidanmu don Allah." Baba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri ‘yata, kuma ya zafi maganinsa Allah. Ki ta faɗa Allah. Idan yana cutar ki shi zai yi miki kyakkyawan sakayya. Ba zan iya buɗe miki ƙofar nan ba, amma na lura kina cikin tsanani. Yanzu dare ne, gobe da safe na yi miki alƙawarin zan buɗe miki ki tafi ‘yata." Na ce, "Don Allah baba ka buɗe min yanzu, zan iya mutuwa idan na kwana a gidan nan." Ya ce, "Ki yi haƙuri, yadda ba zan iya bari yadda na haifa ta fita a gidan nan cikin daren nan ba, haka ke ma ba zan iya barin ki ba. Da yau da goben duk ɗaya ne. Awa nawa ne ma ya rage wayewar garin? Ki yi haƙuri kin ji? Ki je ki ɗaura alwala ki sallah, Allah zai kawo miki sassauci." Na gyaɗa masa kai, na ja jakar kayana na koma ciki, amma sai dai kash, ƙadara ta riga fata. Inda na yarda na ɗauki shawarar baba mai gadi, ƙila da abubuwa da yawa ba su faru ba a cikin rayuwata. Cikin ɗakin na koma na zauna a falo na fashe da kuka sosai. Zuciyata ta riƙa yi mana ayyane-ayyane, a haka ne ta ayyana mini me zai hana na kashe Sadam. Ai dai ba wanda zai min tilas ɗin zama da gawa ko? Ba tare da tsayawa tantance shawarar zuciyata ba, na yi kicin na ɗauko wuƙa na tafi ɗakin nawa. Yana kwance ya baje sai sharar bacci yake hankali kwance. Na tsaya ina kallon shi da wuƙa riƙe a hannuna. Sai na kasa tana kyautatawa ko guda ɗaya da ya min, sai tarin ƙuntatawa da cutarwa ne suke ta zuwa kaina. Zuciyata tana ta faɗa min shine matsalata, kuma ina da maganin matsala, na kashe shi kawai na huta. Duk taku ɗaya da nake ina matsa kusa da shi, ƙara bugun zuciyata ake yi. Gabana sai faɗuwa yake. Haka har ya zamana na matsa dab da shi babu wani sauran taku. Na ɗaga wuƙar cike da zigar zuciya da ta shaiɗan. Sai dai na kasa daɓa masa ita a ciki kamar yadda na san zan fi kashe shi cikin sauƙi. Sai kuma na sauke. Sai da na ɗaga wuƙar sau biyu ina fasawa. A na uku da na ɗaga, na daddage na caka masa ita a santaleliyar cinyarsa. Na finciko ta da sauri. Ya zabura yana sakin wata gigitacciyar ƙara sannan ya fara salati. Da na jini ya fara malala a gadon. Na sake ɗaga kamar zan caka masa ina faɗin, "Sadam, za ka sake ni ne ko sai na kashe ka?" Zare ido yake cikin azabar ciwo da mamaki, ya ce, "Sayyada, kashe ni zaki?" Na ce, "Za ka sake ni ko sai na ƙara saka?" Yana fusgar numfashi ce, Na sake ki, na sake ki Sayyada." Ya fara kwarara ihu yana riƙe ƙafar. Jikina ya haurawa, na fito da gudu ina ƙwalla kiran mai gadi. "Baba, baba ka zo ka taimake ni, zai mutu." Ya fito da sauri ya cikin gidan. Ni ko farin cikin yau gidan a buɗe yake, na buɗe na fice da gudu, ina ta haki. Na yi nisa da gidan rigata ta haɗe ni na faɗi. Daidai lokacin kuma na ji marata ta murɗa. Na saki kukan azaba da nadama. Da kyar na tashi ina jin ruwa mai yauƙi yana bin ƙafata, amma ban fasa sauri ba don na kasa yin gudun. Yau dai Sadam ya sake ni, amma tun a ranar na kasa jin farin cikin da na yi tsammani. A tunanina rabuwa da Sadam ita ce hanyar buɗe shafin farin ciki na, ashe shafin kunci ne zai buɗe min. Ku biyo ni don jin yadda rayuwata ta kasance.
Tarƙashi. Kad dai a ce ciki wannan baiwa Allah ta samu kuma ta bari ya zube a garin wautarta. Kun gani ko? Kun ga abin da rashin haƙuri yake haifarwa ko? To ai shi ya ma yi ƙoƙari. Duk wannan kwantar da kai da yana bibiyar ta ya ma yi ƙoƙari. Wani namijin fa ba a haka da shi. A lokacin zai tsiri rashin mutunci da wulaƙanci tubura. Ta. Lallai akwai ƙura. To ku biyo ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.